Hutubarmu a yau tana ɗauke ne da saƙonni manya-manya guda biyu. Ɗaya jimami ne da kuma nuna bakin ciki game da abin da ya faru ga 'yan uwanmu musulmai. Ɗaya kuma jan hankali ne da yin kira ga wakilai, delegates, da su ji tsoron Allah Madaukakin Sarki. Idan suna ganin dama ce ta zo masu, don haka za su yi abin da suka ga dama. Kamun Allah Madaukakin Sarki bai da iyaka, ba mai iya kubucewa kuma. Don idan Allah ya damki mutum, ya damki mutum, to ba wanda zai iya ƙwace shi. Inna batusha rabbika la shadid. Ya ku 'yan uwa masu girma, ku ji tsoron Allah Madaukakin Sarki, ku girmama al'amarinsa, ku masa godiya bisa ga ni'imomin da ya maku da ba su lissafuwa, ba su kididdiguwa. Ku kiyaye ababen da ya wajabta a kanku, sannan ku nisanci saba masa. Lallai wadatan tsaro da zama lafiya wajibi ne, lalura ce, ba wani abun da za a iya cewa a zo da shi makwafinsa. Dole ne samar da tsaro da kariya ga al'umma, ba shi da alternative, ba alternative kawai, dole ne. Ɗaya ne daga cikin ababen da suke tilas na gudanar da rayuwa. Kai, samar da tsaro da zama lafiya da kwanciyar hankali, wasu ma sukan mai matsayi har ya fi kamar yadda mutum dole ne ya ci abinci, dole ne ya sa kaya, matuƙar mai hankali ne. To haka ainihin samar da tsaro yake tilas. Sai ka ga mutum ya wuni, ya kwana, ya tashi, ya yi nan, ya yi can, bai san ma bai ci ba. Don me? Hankalinsa menene? A tashe. Shi yasa kwanciyar hankali da zama lafiya ba ya samuwa da tabbata sai da imani da mika wuya ga Allah Madaukakin Sarki. Dole ne sai mun imani, mun mika wuya ga dokokin Allah Madaukakin Sarki. Da wayannan ne kadai zama lafiya kuma da tsaro suke tabbata. Allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amn. Wayannan da suka yi imani ba su kuma garwaya imaninsu da zalunci ba, ji Allah Madaukakin Sarki, ula'ika lahumul amn. Ga wayannan ne kwanciyar hankali da zama lafiya ke tabbata. Wahum muhtadun. Idan kuma kana neman shiryayyu ka samu wayannan, koma gida ka je ka yi bacci. Ya ku 'yan uwa masu girma, lallai ga duk mai lura da duba zuwa ga ababen da ke faruwa a ƙasarmu a yau, zai tabbatar da maganan cewa lallai akwai gibi mai nesa, mai faɗin gaske tsakaninmu da zama lafiya da kwanciyar hankali. Kaga mutum kawai Ya ɗau bindiga, ba wa'anda yake nema sai masu cewa la ilaha illallah. A zudda jina-jinan da ba su ji na wa'anda ba su ji ba, ba su gani ba, ba wanda kuma zai yi magana, ba ruwan kowa. Amma lokacin da aka zudda jinin guda ɗaya, tsinanniyar mara mutuncin, ka ce kamar duniya za ta tashi ne. Kuma ka duba kamar yadda wasu malamai suke cewa adalci na musulunci, adalci na musulunci ba taba kowa ba, ba taba dukiyan kowa ba. Ita ɗin dai, ita ɗin dai da ta ci mutuncin Manzo Allah sallam, da ta taba martaba Manzo Allah sallam, ita kadai ce aka yi wa kisan gillar, ba taba kowa ba. Amma ka duba yadda ake cin mutuncin da kashe-kashe na wulakanci ma 'yan uwanmu a can wajensu, a hana ku sakat, a tattara ku a waje ɗaya. Duk inda ka fito sai a tattara ku a waje ɗaya. In yi Hausa, ta yadda in suka tashi farmaku, an san lokaci guda, an san inda za a same ku. Amma su zo nan a masu goma ta arziki, amma don tsabagen Yahudancin da ke tattare da su, nema suke masu kore ka daga gidanka, kuma a ce baka da bakin magana. ‘Yan uwanmu suna can a karkashe su. Dubi abin da ya faru ma Hajara da 'ya'yanta guda huɗu. Menene zunubi, menene laifin da suka aikata? Don kawai suna musulmai. Don kawai suna musulmai. Don tsabagen rashin tausayi da rashin mutunci, ga ta da ciki, a kashe ta, a ijiye ta a kan titi, a ɗau hoto ana ainihin murna, an kashe, an kashe, a watsa a duniya. Wani irin wulakanci ne wannan? Abun bai tsaya ba, ku kwashi dabbobinku da abincinku ku kai masu kuma ku karfafe su. Mu wane irin mutane ne? Makiyinka, mai yakarka, mai kashe ka, wani irin dukiya kake nema? Shi yasa har yanzu gwamnatocinmu amana ne a kansu. Dole a samar da kasuwa, su su zo nan ba mai binciken me suka kawo, me suke yi, ba mai bincike. Su da tashansu a kasarku, mafiya yawan ma'aikatan su ɗin ne. Kai, banda ma kisan wa'annan a can, su biyo ku kasarku, sannan su kakkama 'ya'yanku su kashe. Haka abin da ya faru a Lafai a jihar Niger a satin da ya wuce zuwa Lahadi. Yarinya karama, na san ba wanda ya san wannan, inda a can ne da abin ya watsu ko ina a duniya. Yarinya karama, Inyamiri ya kama yarinyar, kwana 3 yana ijiye da ita a dakinsa, a gidansa. Ana nema har da shi ma yana zuwa gidan iyayen don makwabta ne, wai yana masu jaje, Allah ya dawo da ita lafiya. Ya kashe ta, ya kwakule idanunta, ya kwakuli farjinta, ya yanyanke hannayenta, ya cire, ya bille mata kai, sannan ya ba Bahaushe cewa ya je ya jefar a rafi.
Wani irin lalacewa ne ya shigo mana? Wajen je zai je ya yarda gawarta, ko da wanda ya tafi tare da shi ne ko yaya ne, aka ga ga jini na daga daga cikin jakai. Tunda ana neman yare, sai hankali ya tashi, kai wane ne, kai wane ne, daga haya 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 haya, sai aka kama shi. Tunda an daɗe 'yan sandan suna su ma suna sane, aka kai police station, ga yanan gawan ne. Uwar ce ta je tana ganin kafafuwar gawar, ta ce wannan diyata ce da muke nema. Sai bahaushen ya ce ai ba shi kadai ba ne, ga ogan shi, shi wannan ne ya ce kaza da kaza da kaza. Aka je aka ɗauko shi zuwa police station. Kafin ka ce kwabo, an je ma shagonsa, an je ma wane na, an tattara kayansa, an yi wane na, an kona. Amma don adalcin mutanenmu bisa ga karantarwa addini, in ba abin da ya shafi dukiyarsa ba, ba abin da aka yi ma sauran. Amma dubi abin da ke faruwa a wajensu a kasarmu, a biyo mu, a yaudari 'ya'yanmu da sweet. Ai wannan idan kana cewa 'yan almajirai ne, to wannan ba almajira ba ce ba, tana tare da iyayenta. Amma duba ƙaramin yaro, ashe daidai lokacin da ake hayaniya a cikin gari, ko ina hankali ya tashi, an ga yarinya, ai wane ne, aka tafi police station. 'Yan sandan da suka ga za a kona police station, a lokacin sun riga sun fita da su zuwa Mina. Sai da aka buɗe har cell, ku zo ku duba, babu su a ciki. Su kashe mu a can, su shigo nan kuma su yi mana kisan wulakanci. Wani irin zama ne irin wannan? Idan daura auren ba zai yiwu ba, sai a yi saki ba, kowa ya kama gaban shi. Sannan kuma duk irin aika-aikan da ake yi a can, ba a taba cewa 'yan ta'adda ne, sai dai a ce wayanda 'yan bindiga ne da ba san su ba. Amma ku idan har aka yi a wajen ku, sai a ce ku 'yan ta'adda ne. Hasan akwai bambanci. Nasu ana mutunta su da girmama su, naku kuma wulakanci, duniya kuma ta tashi. Ina wayanda suke ta daga murya da hanci akan abin da ya faru ga Debora, ba kyauta ba, ba kaza ba, ba kaza ba, ba kaza ba? Sannan kuma suka yi gum. Duk wanda ya yadda ko yana da abun fada, yaki fada, yaki fada, ya Allah mun baka da shi. Domin kisan kai ba tare da wani dalili ba na tattare da azaba kusa guda biyar. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, Allah ya ce na farko, fa jaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Ba wani laifi da ya tattari ya sami irin wannan gata na azaba daban-daban kamar kisan kai, kamar kisan kai. Hadisin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu da Imamu Ahmad da Turmizi suka ruwaito, kari ne na tashin hankali cewa a gobe kiyama wanda aka kashe nan ba tare da wani dalili ba zai zo gobe kiyama da wanda ya kashe shi. Kun san dama mun sha fada, muna cikin lokacin da manzala sallallahu ya ce alharaj. Suka ce menene alharaj? Ya ce kisan kai ta ko'ina, mai kashewan bai san dalilin ba, wanda aka kashe shi ma bai san dalilin da yasa aka kashe shi ba. Ba ga yanan ba, primaries kawai ake yanzu ana karkashe mutum, to sai ya koma gobe kiyama labbaika zai tashi da shi koko da me zai tashi? Tir da irin wannan mutuwar, wanda demokratiya, wanda mu abunda muka fi so shari'a, shari'a shine kawai mafiya dacewa da adalci a ban kasa. Amma tunda abun ba zai samu ba, to kuma ba ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Idan ba za mu sami wancan ba, To wannan ma ba za mu bari gabaki ɗaya ma sai su yi abin da suka ga dama ba. Shine kawai. Da haka mun bar al'amarinmu a hannun Allah Madaukakin Sarki, ya tabbatar mana, ya zaba mana, ya wuce mana gaba wajen tabbatar mana da wanda zai ji tausayinmu. Ya je da shi gaban Allah Madaukakin Sarki da kansa da wuyarsa a hannunsa, ko ina cike da jini, sai ya ce, "Ya Allah, tambaya min wannan, tambaya min wanda ya kashe nin nan. Sal haza, ya Allah, tambaya man shi, fima qatalani, a dalilin me ya kashe ni, a dalilin me ya kashe ni?" Haka za su ringa zuwa har fadar Allah Madaukakin Sarki, wannan da ya kashe ni, a dalilin ya kashe ni, a dalilin me, a dalilin me, a dalilin me? Allah ya wuce mana gaba. Daga muna bakin ciki da alhinin kisan Hajara da kuma shauran 'yan uwanmu musulmai da ake karkashewa a can kudu, kudancin Najeriya, musamman a kudu maso ina ne? Maso gabas. Kudu maso gabas, muna bakin ciki da kisansu. Shi yasa hatta waɗanda suke Kiristoci na arewa da suke ganin sun samu abokanai za su iya tafiya tare, wancan sojan da aka kashe da matarsa, ai matar ce Inyamura, soja ai dan Kaduna ne. Shi yasa Kiristocin arewa su ma suka fito, su ba su yarda da abin da ake yi masu a ƙasashe, a menene, a menene ba. Su zo, ko ba komi su makwabtanmu ne, muna tare da su. Maganan su je suna neman na nesa babu daɗi, ga yanan su ma ba a ware ba. Tare ana game mu ne gabaki ɗaya cewa duk mu ne. Sai a zo a ce ai 'yan tsafi ne, ai 'yan tsafi ne. 'Yan tsafin ba za a iya maganin su ba? Don kawai ba su so a alakanta abun da suke yi da addinin su, sai a ce 'yan tsafi ne. Amma ya ka zo maganan su waye suka fi yawa fa, sai a ce su ma Kiristoci ne. Menene laifin Hajara da 'ya'yanta? Laifinta kawai, zambuhum fakat hum muslimun. Kawai su musulmai ne. Abun bakin ciki, kana tsaye a Zuban nan, kaga tireloli na ta tafiya da shanu da awakai da wane ne da wane ne da abinci. Wani irin kuɗi muke nema? Ina za a kai kuɗin? A bar su taso mana su zo nan, a saida masu da tsada, sannan kuma a aza masu haraji. Amma ku ne za ku kai musu kuma, su kuma su kawo muku bindigogi da za ku ringa kashe kawunanku da shi. Mu waɗanne irin mutane ne? Allah ya gafarta wa Hajara da 'ya'yanta. Ya ku delegate, ya ku delegate, ku ji tsoron Allah Madaukakin Sarki. Kuna gani kakanku ya zo ko ya kama ko menene, duk abin da za ku fada, ku fada. Yayi, kun dai gane yaren da nake nufi yayi. Kuna ganin lokacin da za ku girbi abin da kuka daɗe kuna nema ya zo. Wallahi ku ji tsoron Allah Madaukakin Sarki. Duk abin da za ku zuba cikinku da dalilin samar da su cin hanci da karɓan rashawa kafin ku zabi mutum, wallahi guba kuke ci, kuma sai kun tsaya a gaban Allah Madaukakin Sarki gobe kiyama kun yi bayani. Amanoni ne. Allah kuma ya yi umarni da a sadar da amana ga wato masu shi. Ku zaban mana, ku tsayar da waɗanda kuke ganin su ne za su kawo wa al'umma gyara bayan kun dogara ga Allah Madaukakin Sarki. Idan ba ku yi hakan ba, wayyo da wailun na Allah Madaukakin Sarki za mu yi ta maku, kuma ba da dadewa ba. Duk 'yan delegate ɗin nan, duk 'yan delegate ɗin nan da ba su da nufinmu da alkhairi, sai mun fara musu alkunutu.
Su yi ta zawo suna tsaye suna tafiya a gansu ko ina nasu bambance, sun bambanta ga sauran mutane. Menene 500,000, 300,000, ya karɓa nan ya karɓa can, kwana nawa? Wai ana ba mutum 500,000, ana ba mutum 300,000, wanda ko naira ɗaya bai taba rikewa ba. Ku ci, wallahi guba kuke zubawa cikinku. In kun gan wanda ya fi cancanta, dukansu kun gan sun cancanta, wane ne ya fi cancanta? Cancanta, saura mu dogara ga Allah mu bar mai. Ku yi naku, amma idan kuka karɓi cin hanci, to wallahi sai idanunku an kwalkwale su, mu da ku kuma ba za ku fi mu kiba ba. Domin daga yanzu ne za a fara duba zuwa ga wane ne, wace jam'iyya ce wancan, wane ne wancan ya tayar, wane ne wancan ya tayar. Kuma mun riga muna ta fada, kuma za mu ci gaba da maimaitawa, ba ruwanmu da jam'iyya. Yanzu kan mage ya waye ake cewa ko? An sha mu mun warke. Ya Allah mun tuba. Ya Allah ka ji kanmu ka gafarta mana, ka ji kanmu ka gafarta mana. Mun tuba, ba za a sake ba. Kowane fati muka gan wanda ya cancanta, fatin za mu tafi. Cancanta, ya ku yan uwa masu girma, ku dubi cancanta. Idan 'yan wa'annan jam'iyyar wanda bai cancanta ba ya ba su kuɗi suka ci, ku ƙyale jam'iyyar, ku koma ma wancan jam'iyya da suka tsai da na kirki na gari. Sannan mu dogara ga Allah madaukakin sarki. Dama da demokradiyyan, da uwar demokradiyyan ga baki ɗaya, in ka dubi tsarin fidda shugabanni baya kan daidai dawa da shari'ar musulunci. Amma tun da haka ne, mu kuma sai mu shiga mu dubi cancanta, cancanta. Allah ya taimake mu, ya zaba mana shugabanni nagari, ya zaba mana shugabanni masu jin tausayinmu. Da haka ku delegate, idan kuka karɓi cin hanci, lalle kun ha'inci Allah, kun ha'inci manzansa, kun ha'inci mu'minai da kuke wakilta. Allah kuma ya ja kunne, Allah ya yi hani, ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ga jihohi nan, jihohi daban-daban, ko ina ana ta shan kaye, suna ta ba da abubuwa ababen na mamaki. Wani ya ba da 300,000, wancan ya ce na 500,000, na hada da keke napep, ko keke napep, na hada da deep freezer. To me za ka yi da deep freezer? Wutan man bai taya ba, wutan ma bai taya ba, balle kuma deep freezer. Me yasa ba za ka yi ƙoƙari a zabi wanda kilan a tsammaninku zai tsaye da menene wutan ba? Jihohi, wasu jihohi na buƙatar addu'o'inmu. Wayanda suke duk ko ina an zabi musulmai, musulmai, inda garwaye suke wajen na tashin hankali yake. Dama an ce mu ne muke cewa a duba addini a yi zabe, mun fada kuma za mu maimaita insha Allahul Karim. Da baki kirin garawa garan baki baki, muna sake maimaita da baki kir gara baki baki. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta menene, ko fatin shugaban kasa ya tai da wanda ba musulmi ba, ba mu ba fatin. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya taimake mu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء ورخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، واكفنا شرارنا يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه ويزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.